To alhamdulillah, masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu daga farkon wannan shiri ɗin har zuwa ƙarshensa. Da fatan Allah Ta'ala ya ba mu ikon jan abubuwan da malam yake ɗauke da shi a cikin wannan fili ɗin da kuma aiki da shi. Saboda haka idan ba a manta, masu kallo, mun tsaya daidai inda malam yake yi mana bayani abin da ya shafi haɗa salloli a cikin musulunci, wanda wannan ruwayoyi da kuma hadisai sun gabata dangane da abin da ya shafi halaccin wannan. To za mu so ku biyo mu kuma mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi din. Malam, mun sake dawowa saman alimu. To muna muku barka da isowa dai, malam.
Alhamdulillah, gafarta malam.
To akar makalla, sakamakon cewa wannan mas'ala ce wadda mun san cewa na'am, hadisai ko kuma sira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam ta yi bayani dangane da hada waɗannan salloli a musulunci. Amma duk da haka nan ana ta samun wasu suna ganin cewa kamar bai halatta ba, ko kuma da cewa su ba su san haka ba, ma'ana ba su taso suka ga ana yi a garinsu ba ko kuma a unguwarsu. Saboda haka ban san ba irin hujjojin da kuka shigo mana da su ta wannan janibi ɗin a wannan karo da insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam, akramakallah.
So kamar kullum muna yin wa Allah ta'ala godiya mai kowa mai komi wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri, a wannan mahalli mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A ƙarƙashin kuma shi wannan shiri muna gabatar da maudu'u ne ka abin da ya shafi haɗa salloli a wato cikin sallah. Da farko dai wannan rana zan so in ɗan wato taya al'ummar musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya a juyayi na shahadan al'imamu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin Ali alaihi salam. Ya yi shahada ne a irin wannan rana ta 25 ga shi watan wato al-Muharram, shekara ta 95 na hijiran manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. So wal zan ɗan yi tsokaci akan ita wannan shahada tashi, amma ba yanzu ba, sai dai kamar ko ƙarshen zama ya zamanto mun ɗan faɗi wani abu haka wanda wala Allah ya zamanto mun amfana daga wato shi sira ta wannan wali na Allah da manzo Muhammad dan Abdullah. Za mu so mu dawo akan abin da ya shafi shi bahasinmu na abin da ya shafi wato haɗa salloli kamar yadda kuka yi tsokaci a kai. Na'am, kun faɗa cewa haɗa salloli a musulunci, wato babu ko shakka wannan kalma haka take. Ya halatta a haɗa salloli guda biyu a musulunci, sawa'un wato a mahangan makarantar 'yan uwan ahli sunna ne ko kuma a mahanga ta wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori ɗin guda biyu ya halatta cewa ja'iz ne da mutum ya iya haɗa salloli guda biyu. Kamar misali mutum ya haɗa sallan zuhur da al'asr a lokaci ɗaya, sannan kuma ya haɗa sallah ta al-maghrib da al-isha a lokaci ɗaya, wanda kusan mun yi bayanai da A cikin zamammakin da suka gabata, wanda yake nuna cewa akwai hadisai da ingancinsu ya tabbata a cikin littattafan 'yan uwan Ahlus sunna.
Na'am.
Mun karanta masu kallon mu, kuma kamar yadda kuka faɗa cewa wane hujjoji muke ɗauke da su, to babu ko shakka cewa waɗannan hujjoji ɗin mun riga mun gabatar da su, illa iyaka da yanzu ƙarin wato waɗansu hujjojin ne.
Na'am. To. Na'am. To aka shigo da su kenan.
Ahsantum, wato za mu dinga kawowa a nan gaba har ya zama mun kammala shi wannan bahasi, da yake bahasi ne wanda yake baya da sarƙaƙiya a ciki.
Na'am malam. To na'am malam, ga wata
Farkon zaman mu mun yi ishara akan cewa bahasi ne wanda yake akwai waɗanda suke tuhumar mu cewa me yasa 'yan shi'a suke haɗa salloli, alhali kuma an san cewa sallah guda biyar ce.
To.
Mun ba da amsa a shi wancan farkon zama ɗin cewa mu a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihimus salam ya tabbata akan cewa mustahabbi ne, ja'iz ne a haɗa shi wannan wato salloli ɗin guda biyu a lokaci ɗaya.
Ahsant. Na'am. To ba farilla ba ne kenan. Na'am.
Ahsantum, ba farilla ba ne ba.
To na'am, ahsantum malam.
Sannan kuma su waɗanda suke tuhumar misali 'yan shi'a cewa suna aikata shi wannan aiki ɗin, su ma ya tabbata a cikin littattafansu cewa ya halatta da hadisai ingantattu akan cewa haɗa salloli a cikin musulunci ko kuma a makarantun su ba laifi ba ne ba.
Na'am. A haɗa ko a raba.
An gane ko? A haɗa ko a raba duka ba laifi ba ne ba.
Na'am malam.
Mu ma mukan haɗa kuma mukan raba, kamar yadda su ma wato sukan haɗa sukan raba.
Ahsant.
Illa iyaka dai mu za a ga cewa yawanci mukan wato yawan haɗawa ne.
To a haɗa.
To muna da dalilai kuma mun faɗi wasu daga ciki, kuma insha Allahu azim za mu ci gaba da su faɗin waɗannan dalilai ɗin da ya zamanto mun nuna musu waɗanda suke kallon a matsayin cewa me yasa muke wani aiki wanda su wala Allah ba su sani ba, alhali kuma abin ya tabbata a cikin littattafansu yana nan rubuce, kuma ingantattun hadisai waɗanda suke wato ba buƙatar ma mutum sai ya yi tambaya kansu.
To.
Kasantuwar da ma a wancan zama da na yi ishara kan cewa duk hadisan da zan kawo, to zan kawo su ne a matsayin hadisai ingantattu su a makarantar yan uwan Ahlus sunna, bisa ka'ida wacce take cewa ma da alzamuhum bima alzamu bihi anfusuhum, an gane ko?
To. Alzamu anfusahum. Na'am malam, ƙwarai.
To a bisa wannan ka'idan ce ta sa muke faɗin wato abubuwan da ku kuka yi imani da wato wannan ruwayoyi ɗin cewa ingantattu ne. Saboda kenan tun da ingantattu ne a mahangan ku kenan shi ma ya inganta.
Kenan ba zancen tuhuma.
Babu zancen tuhuma, tuhuma yanzu ta rage ta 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 mai ta ƙare, an gane ko?
Tun da kai ma akwai shi gidanka, eh, ahsant.
Na'am, akwai abin da so yanzu idan ishara akai, duk da yake na yi ishara a zaman maki da suka gabata ko a zaman da ya gabata, na kawo masadir a waɗancan a zaman da ya gabata. Misali kamar tafsirai da na kawo, akwai tafsir na Al-Fakhr Ar-Razi, kama akwai tafsir na As-Sa'alabi, akwai tafsir na Al-Qurtubi da na kawo a su waɗancan zaman ko in ce a zaman da ya gabata.
To. To.
To illa iyaka a lokacin da na kawo su waɗannan tafasir ɗin, na kawo su ne kuma na yi musu ta'aliki nawa a cikin waɗannan tafasir ɗin, wanda wala Allah shi mai kallo ko masu kallo za su iya misali kasa bambantawa cewa wannan ta'aliki na ne ko na Malam Al-Fakhr Ar-Razi ne. To sai muga cewa ya kamata a ce mun kawo musu abin da yake kawai shi abin da Malam Al-Fakhr Ar-Razi ya faɗa a cikin littafinsa ne, babu ta'alikin nawa.
To.
Wato yanzu abin da za a gani, ni ban yi ta'aliki ba kwata-kwata a cikin abin da shi ya kawo akai, abin da yake cikin wato tafasir ɗin na kawo.
Eh.
Amma wala Allah wancan isharan da na yi a zaman da ya gabata, akwai inda ni na yi ta'aliki wanda su masu kallo suka cewa to ai wannan misali ta'alikin ka ne, an gane ko, akan abin da shi Malam Al-Fakhr Ar-Razi ya faɗa.
Na'am malam.
Amma za mu so mu ga cewa shi me ya faɗa akai. To wannan ta samu ga cewa ya kamata a mu sake wato kawo muku irin abin da ya faɗa shi Malam Al-Fakhr Ar-Razi a cikin littafinsa na tafsirinsa kenan. Sannan kuma sai mu yi intikali zuwa waɗansu tafasir ɗin su ma mu ga cewa me suka kawo akai. Wato ba mu yi wani ƙari ba, ba mu yi wani daɗi ba, ba mu yi wani ta'aliki ba, balantana ya zamanto masu kallo su ce ai wannan ta'alikin ka ne ko kuma wannan misali kasa hannu ko abin da ya kama da haka.
To.
Idan masu haskakawa suna iya haskakawa, suna iya wato shi haska mana shi wannan littafi na shi Malam Al-Fakhr Ar-Razi, sai ya zamanto na karanta masu kallon mu ga littafin da yake cewa Al-Kitabu Mafatihul Ghaib.
To.
Shi sunan littafin ne nasa.
To.
Akan ce mishi Mafatihul Ghaib ko kuma a ce mishi At-Tafsiru Al-Kabir, duk sunan ɗaya ne.
Na'am malam. To.
Ko a ce Mafatihul Ghaib ko a ce kuma At-Tafsiru Al-Kabir. Al-Mu'allif Abu Abdullahi Muhammad Ibn Umar ibn Al-Hasan ibn Al-Husayn At-Taymi Ar-Razi Al-Mulaqab bi Fakhruddin Ar-Razi Khatib Ar-Rai. Al-Mutawaffa 606 Hijriya, wanda ya wafata a shekara ta 606 na hijira. Annashiru Daru Ihya Turas al-Arabi, Beirut, Attaba'atu Athalisa, wacce aka buga a shekara ta 1420 na hijiran manzo, a cikin mujalladi na 21, shafi na 384.
Sallallahu alaihi wasallam.
A masu kallo, yanzu kun ga shi littafi din, asalin littafi din, da kuma inda aka buga shi, da kuma wato shekaran da aka buga shi. Sau kenan yanzu za mu kawo mana inda Malam Alfakar Arrazi ya yi magana game da abin da ya shafi wato cewa su lokutan sallah ga baki ɗai guda uku ne, ba wai lokaci biyar ba ne ko abin da ya kama da haka, ƙarƙashin ita wannan ayan da wato muke so mu nuna ma masu kallon mu, duk da yake a wancan sati din mun nuna ita wannan ayan ɗin akai.
Da kuma shafin.
Ga abin da yake cewa, yana cewa fa in fassarna al-gasak cikin ayan da muke kawo, muka kawo aqimis salat.
To na'am. Da
Ahsantum, mun kawo ta a wancan sati din, mun yi bayani.
To na'am.
To dalilin da yasa muke so mu kawo shi wannan, muka ƙara kawo shi wannan wato tafsiri din, saboda ya zamanto a ga cewa babu wannan ta'aliƙin wanda ni na yi a wancan zama da ya gabata.
Ya ƙara fito da abu. To zama da ya gabata.
Yanzu duk abin da zan kawo, abin da shi Malam Alfakar Arrazi ne ya faɗa da kansa.
Ahsant.
Kuma na ba da masdari yanzu, ana iya kuma insha Allah za a iya samun shi wannan wato bayani ɗin ga abin da yake cewa.
To.
Fa in fassarna al-ghasaqa bi zuhuri awwali zulumati kana al-ghasaqu ibaratun an awwal al-maghribi, wa ala hadha taqdir yakunu al-mazkuru fi al-aya thalathata awqatin.
To.
Ina cewa waqtal zawali wa waqtal awwal al-maghrib wa waqtal al-fajr, wa hadha yaqtadi an yakuna az-zawalu waqtan ماذا للظهر والعصر, فيكون هذا الوقت مشتركا بين هاتين الصلاتين، وأن يكون أول المغرب وقتا للمغرب والعشاء، فيكون هذا الوقت مشتركا أيضا بين هاتين الصلاتين.
Na'am.
فهذا يقتضي جواز الجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء مطلقا، إلا أنه دل الدليل على أن الجمع في الحضر من غير عذر ولا يجوز، فوجب أن يكون الجمع جائزا بعذر ماذا؟
Na'am. Na'am.
بعذر سفر وعذر المطر وغيره.
To.
So masu kallon mu, mai muku bayani a wancan zama ɗin cewa a bisa ayin da ta gabata, an gane ko, aqimis salatu liduluki shams, an gane ko, mun faɗa a wancan zama ɗin cewa lokuta kawai guda uku ne na sallah.
Na'am malam. Aqimi salata lil shamsi ila ghasaqi layl. Na'am.
Amma ba wannan yake nufin cewa ba misali an tashi yin salloli cewa sai a mai ake cewa sai a maida su kawai a matsayin lokuta guda uku ɗin, ba laifi, ja'iz ne. In mutum ya haɗe sallan zuhur da al'asar babu laifi a lokaci ɗaya.
Na'am malam.
Idan mutum ya haɗe sallan magriba da isha'i a lokaci ɗaya babu laifi.
Na'am.
Kaga idan muka yi sallan asuba kaga lokaci ɗaya kenan. Idan muka yi sallan zuhur da al'asar shi ma lokaci biyu kenan. Idan muka yi sallan magriba da isha'i kaga lokaci na uku kenan.
Na'am malam.
Wannan shine abin da ayan take so ta yi mana bayani akai.
To.
To zama da ya gabata mu yi muku bayanin abin da shi malam Alfakar Arrazi yake faɗa cewa fa in fassarna, idan muka ba da fassara ko muka fassara algasak, wato abin da ake nufi da algasak shine cewa menene? Bi zuhuri awwal zulma, da cewa farkon bayyanan dare. In har haka muka fassara algasaq, to kana algasaqu ibaratun an awwal al-maghrib. Saboda kenan algasaq zai ba da ma'anan cewa shine farkon sallan ko farkon lokacin salatul mai ake cewa sallan magriba.
Na'am.
Yake cewa ala hadha taqdir, akan wannan kaddarawan da muka yi, wannan fa duk bayanin da ya riga ya gabata Malam Abdullahi.
To na'am malam.
Kawai dai na kawo maku bayani ne saboda wato in kawo muku abin da ke cikin littafin Alfakar Arrazi ba tare da na wata aliki a kai ba.
Matashiya ce.
Akan wannan kaddarawa ɗin yake cewa yakunu al-mazkuru fil aya, wato abin da aka ambata a cikin ayan da muka karanta maku zai zama tawa salasta auqatin ne, wato lokuta kawai na sallah guda uku ne. Waqtu yake cewa waqtar zawal shine farkon me yake cewa lokacin zawali shine lokaci na farko.
Zawali. Na'am.
Wa waqta awwal al-maghrib, sai kuma lokaci na farkon magriba. Yake cewa waqtal fajr, sai kuma lokaci na sallan wato alfajr, inda yake cewa qur'ana shine alfajr.
Na'am. Walfajr. Na'am.
Mun yi bayani a zaman da ya gabata. Wa hadha yaqtadi an yakuna zawalu, wannan yana hukunta cewa zawali zai kasance waqtan lizuhri wal asr.
Na'am. Qur'an. Na'am.
So kenan idan zawali ya zo, wannan yana hukunta cewa lokaci ne na mutum ya yi sallan azahar da kuma mutum sallan la'asar a lokaci ɗaya.
To. To wannan bayani ne na dan malama cikin malamai na ƴan uwan Ahlus Sunna.
Malam Alfakar Arrazi ma'arufi ne, sanannen malami ne, wato kogo ne na ilimi. An gane ko?
To, na'am.
Yana cewa lokaci na farko shine wannan zai hukunta cewa ashe lokacin zawali shine lokacin sallan al-maghrib, afwan, sallan azhar da kuma al-asr.
Lokacin azahar. Na'am.
Sau kenan zai iya yiwuwa idan har zawali yayi mutum ya sallaci sallan azhar da kuma sallan la'asar a lokaci ɗaya.
Azahar. Na'am.
Abin da ya faɗa yake cewa yakunu zawalu waqtan lizuhri wal asr fa yakunu hadha al-waqtu madha mushtarikan.
To.
Sau kenan wannan lokacin zai zama lokaci ne wanda yake yayi tarayya tsakanin salloli guda biyu, sallar zuhur da kuma sallar al'asr.
Na'am.
Sau kenan babu laifi idan zawali yayi ƙarfe 1 yayi ko 12:30 misali, makatara cewa shine zawali, ko kuma ƙarfe 1.
To. Na'am. Rana ta karkata da tsakaya.
Ahsantum. Babu laifi idan mutum ya sallaci sallan zuhur, bayan ya kammala sallan shi ta azhar ya zo kuma ya sallaci sallan al'asr kai tsaye ba tare da an samu fasila ba.
To. Mai nisa ba.
Wala Allah wani ce to ai mu mun saba cewa ana raba salloli. Na'am, in ka raba salloli shi ma ba laifi ba ne, amma muna so mu yi magana akan cewa masu tuhuma 'yan shi'a da cewa suna haɗa salloli, to ga malami daga cikin wato malamai waɗanda suke masana a abin da ya shafi wato ilimi sun tabbatar ma da masu kallon mu cewa zai iya yiwuwa mutum ya haɗa sallan azhar da la'asar a lokaci ɗaya sallah, saboda lokaci ne wanda yake mushtarak, lokaci ne wanda yake yayi tarayya a tsakanin su lokutan guda biyu, a tsakanin su sallolin guda biyu.
Mushtaraka, na'am. Na'am, ahsant.
Sakenan idan mutum ya sallaci sallan zuhur babu laifi yanzu ya zo sallaci sallar la'asar kai tsaye bayan ya salamce daga ita a zuhur din, bayan ya kare addu'o'in shi, bayan ya kare taqibat ɗinsa, babu laifi yana iya tashi ya sallaci sallar la'asar.
Na'am. Ahsant. To.
Saboda cewa mi cewa wa an yakuna shino nam fa yakunu hadha alwaqtu mushtarikan baina hataini as-salataini, tsakanin sallar zuhur na'am da kuma sallar al'asr.
To. Ya ƙara fito da abin da ya fili kenan. Na'am malam.
Wa an yakuna awwalul maghrib waqtan lil maghrib, farkon maghrib zai zama to shine wato farkon lokaci ne kuma ita al-maghrib wal isha da sallar isha'i.
Na'am.
Fa yakunu hadha al-waqtu mushtarikan aidan baina hataini salatayn.
To.
Saboda kenan idan mutum ya sallaci sallar magriba kai tsaye, in ya kare sallansa ya kare nawafil ɗinsa, in yana so misali ya nawafil, ko kuma misali in ya kare ta'aqibat ɗinsa, to babu laifi ya tashi ya kawo sallah ta isha'i kai tsaye ba tare da sai ya koma gida ba ya jira awa ɗaya misali ko minti 40 ko kuma awa 1.5 ko abin da ya kama da haka.
To. To. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya halatta a bisa koyarwar magabata cewa mutum in sallaci sallar magariba ya tashi sallaci mai ake cewa isha'i kai tsaye lokacin sallar isha'i yayi.
Ahsant. Na'am. Na'am.
Da zaran mutum ya ƙare sallar magariba, da zaran ya ƙare sallar magariba, in dai lokacin magariban ne, to yanzu lokacin menene ya zo?
Ya gama. Isha.
Lokacin isha'i ya zo.
Kenan nan akar makalla ba a faɗi cewa ba sai da wani uzuri kenan.
Ahsantum Malam Abdullahi, jazakumullahu khairan. Wato waɗannan bayanan da kuka zo da su mun faɗa tun a baya.
Na'am.
Haɗa salloli ba tare da uzuri ba, ba tare da tafiya ba, ba tare da ruwan sama ba, ja'iz ne.
Ahsant. Na'am malam. Ahsant. To.
Mun faɗi hadisan, kuma in mun samu lokaci za mu ƙara kawo masu kallon mu a wannan zama ɗin.
To. Na'am.
A cikin littattafan 'yan uwa ahal suna hadisai ingantattu wanda yake nuna cewa manzan Allah ya haɗa salloli ba tare da wani uzuri ba, ko jin wani tsoro, ko wani ruwan sama, ko tafiya, ko abin da ya kama da haka.
Ahsant. Ahsant. Halaccin ka. Allah. Na'am.
Wanda wannan yake nuna maka cewa kenan a ce ashe kenan haɗa sallolin ya halatta, wani abu ne yake halatta ce. Sakinan masu tuhuman cewa ana haɗa salloli, kaga wannan za mu iya cewa ya ishe mu dalili akan cewa ba laifi ba ne haɗa salloli. Sannan kuma muka ce in an raba shi ma ba laifi ba ne ba. An gane karatun ko?
Na'am.
Sawa idan mutum ya haɗa sallolin guda biyu ko ya raba su babu laifi.
To.
An gane ko? Ba laifi.
Na'am.
Mu abin da muka ɗauko wannan bahasi mun sha faɗa cewa wato mun ɗauko wannan bahasi ne saboda tuhuman da ake yi mana akan cewa muna haɗa salloli.
Na'am. To.
To muna haɗawa ne saboda manzon Allah ya haɗa.
Ahsant.
An gane ko?
To kenan kuna so ku ce malam akwai hujjojin da kuka dogara da su, shi yasa yanzu kuke zuwa da su kuke bayani a kansu.
Shi yasa malamanmu da kuma magabatanmu su ma suke me ake cewa suke wato haɗa sallolin.
Na'am. To.
Idafatan ila hazara ma Ahlul Bait alaihim assalam, waɗanda su ne wato suka wato sha daga wato ilimi na Manzo Muhammad Abdullah, su ma suna haɗawa.
Na'am. Sala.
Su ma sun ce ja'iz ne.
To. Na'am.
An gane ko? Me yasa muke kawo a cikin littafin yan uwan ahli suna? Saboda wala Allah ya zamanto ya shige ma waɗansu shi bahasi ɗin duhu ko kuma rashin sani misali cewa ba sani ba, sai su tsammanin cewa kamar haɗa sallolin da muke yi kamar wani wato wani saɓo ne wa iyazu billah ko abin da ya kama da haka.
Duhu. To ƙwarai. Sosai akwai irin wannan abin. Sabon abu ne. Na'am.
Ya tabbata, an gane ko, a cikin littafin yan uwan ahli suna mun karanta muku a waɗancan zaman muke da suka gabata. Kuma insha Allah azim, me ake cewa za mu ci gaba da karanta muku har Wala Allah ya zama to ku samu mi nutsuwan cewa eh, lalle waɗannan hadisan sun zo a cikin makarantunmu.
To.
Saboda kenan yanzu babu laifi dan wato su yan shi'a san haɗa me ake cewa salloli akai.
Na'am, haɗa su.
Tunda ma gashi ma mu ma yanzu a cikin littafan da muka yi iman da su, hadisai ingantattu sun zo akan cewa manzon Allah ya haɗa salloli ba tare da wata tafiya ba ko kuma wani abin da ya shafi shi uzuri akai.
Mhm. Na'am. Santa.
Sai ki cewa fa yakunu hadha alwaqtu mushtarikan aidan bayna hatayn madha as-salatayn.
Mhm.
Fa hadha yaqtadi inji mala al-fakr ar-razi.
Mhm.
Fa hadha yaqtadi jawaz al-jam'i bayna az-zuhri wal asri wal maghrib madha wa bayna al-maghrib wal isha mutlaqan.
Aisha.
Mi muku bayani.
Na'am, ya Allah, Allah.
Wannan yana nuna cewa wato me halaccin a haɗa salloli na azhar da la'asar da kuma magariba da isha'i a lokaci ɗaya mutlaqan.
Mhm.
Ma mana mutlaqan?
Mhm. Ba wani ƙaidi, wani uzuri.
Ba tare da wani uzuri ba, ba tare da cewa akwai ruwan sama ba, ba tare da cewa misali akwai wato tafiya ba, ba wani komai.
Na'am malam, ahsanta. Mhm. To.
Wato ana zaman lafiya sumul, za a iya tashi a waɗannan salloli in babu laifi a kai.
Na'am.
Shi yasa yake cewa mutlaqan.
Kuma na'am, ba wani zarge-zarge kenan.
A ba wani zargi. Amma yanzu ga abin da yake cewa shi ma al-Fakhr yake cewa illa annahu dalla dalil madha ala anna al-jam'a fil hadari min ghairi udhrin wala yajuz.
To. To. To fa.
Sai dai akwai dalili da ya nuna cewa a haɗa salloli mutum ba tare da yana cikin wato halin tafiya ba ko kuma ruwan sama, haka kawai haɗa salloli, shi a wurin malam Alfakar Arrazi yake cewa ba tare da wani uzuri ba bai halatta ba.
Mhm. Na'am. Mhm. To. To.
Alhali mu kuma mun faɗa a baya hadisai masu yawan gaske sun zo mana ingantattun hadisai cewa wato ja'iz ne.
Inna lillahi. Mhm. Mhm.
Balma manzon Allah ya yi sallah mai ake cewa a Madina ba tare da wani uzuri ba ya haɗa sallolin.
Allah gani. Mhm. Uzuri ba. To kenan yanzu mu auna maganan mu da manzon Allah da kuma mu me muke yi kenan.
Mu yanzu abin da muke son faɗa a nan shine cewa ba mu san ba wani dalili ne, ina dalilin da shi malam Alfakar Arrazi yake cewa dallar dalilu, wani dalilin,
Mhm. To, wanda a fito da shi kenan.
an gane ko?
Na'am malam.
Alhali mun rage mun faɗa a zaman muke suka gabata, bal ma mun faɗa hadisai masu yawan gaske cewa su sun ce me ake cewa haɗa salloli ja'iz ne, kuma cikin hadisai ingantattu.
Mhm.
To ba mu san ba wani tudun da gangare ta sa yanzu shi malam Alfakar Arrazi yake cewa dalili ya nuna cewa a haɗa salloli ba tare da wani uzuri ba, ana zaman gida zaman lafiya ƙalau ba wani uzuri, shi ya ce me ake cewa bai halatta ba.
Aka samu. Eh. Mhm.
Su kuma masu kallon mu shaida ne, ku masu shaida ne ga waɗanda suke, ku shaida ne gare mu, musamman ku da kuke biyayyen mu akan cewa mun faɗi wato hadisai masu yawan gaske a baya ingantattu akan cewa manzon Allah ya haɗa salloli ba tare da uzuri ba, ba tare da tafiya ba, ba tare da cewa za a je yaƙi ba, a'a ana zaman lafiya ƙalau.
To. Mhm. Akan magana. Mhm. Na'am. Lafiya.
Yi me ake cewa dinga wato haɗa su waɗannan hadisai ɗin akai, ya dinga haɗa su waɗannan salloli ɗin akai.
Na'am. To. Mhm.
Insha Allah wal azim a cikin shi wannan zama za mu kawo muku waɗansu hadisai ɗin inda yake nuna cewa manzon Allah ya kasance yana haɗa salloli, sai da ya zo da me, sai da ya zo da siga ta fi'ili al-mudari, wanda sigan nan ta fi'ili mudari yana nuna cewa akan tajaddudi da kuma al-istimrar.
Tala. Na'am. Na'am, istimara. Na'am, ahsanta malam.
An gane ko? Kuma za mu kawo su wannan hadisan, kuma hadisi ne ingantacce ba ma ɗaya ba.
Mhm.
An gane ko?
To. Mhm.
Hadisi ne da ya zo a cikin littafi na Sunan al-Kubra na An-Nasa'i. Za mu nuna masu kallon mu inda ya tabbata bayan hadisan da suka gabata a baya insha Allahu al-azim.
Mhm. Ahsanta.
Sake ne yanzu ba mu da wani haufi, ba mu da wani wato abin wani ƙaiƙayi ko taraddadi akan cewa abin da 'yan shi'a suke na haɗa salloli cewa wani abu ne wanda yake wa iyaz billah ba musulunci ba ne ko ba addini ba ne ba.
Taraddudi. Na'am.
An gane ko? Masu irin wannan tunani din ko wannan mahanga din sai mu ce to wannan kuskure ne.
Mhm. Mhm. To.
Saboda ya tabbata yanzu a makarantunku, ya tabbata da hadisai ingantattu a makarantunku cewa manzon Allah ya kasance shi na haɗa salloli akai. Sakin mu in mun haɗa bai zama abin zargi ba, saboda mun yi koyi ne da sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
To. Sallallahu alaihi wasallam wa sallam. Na'am.
Wannan kenan. Wala lai zaman to in ƙara nuna masu kallon mu waɗansu su tafasir ɗin waɗanda su ma suke wato ƙoƙarin gaya mana cewa fa ga abin da shi littattafansu wato suka koyar da mu akai.
To. Mhm. To. Mhm.
An gane ko? Saboda me? Saboda wato mu ƙara wato abin da ake ce mishi kamar fitar da shakku ko abin da ya kama da haka na irin zarge-zarge da suke ma 'yan shi'a cewa a yanzu ga abin da suke.
Na'am. An mai da salloli lokaci guda uku kawai.
Ahsantum, ahsantum. Na'am, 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 na'am.
Mhm.
Bari nuna wasu masu kallon shi wannan littafin Allah zai zama to shi ma ya taimaka wajen ganin cewa wato an bibi ita qadiya nan akai. Duk da yake mun faɗa a baya Malam Abdullahi, wala zai zama to ko na shi kai tsaye wajen littafi ne na Sunan al-Kubra, amma an nuna mishi wannan tafsirin na Al-Qurtubi, masu haskakawa suna iya haska mana ga abin da yake cewa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an.
To. To. Na'am. Na'am.
Shi ma wannan mun nuna shi a zaman da ya gabata.
Mhm.
Illa iyaka wancan zama din Wato akwai ta'aliƙin da ne, to amma yanzu ina so nuna masu kallon mu shi asalin littafi din da abin da rubuta ba ta da nawa ta'aliki ba akai.
Shi ma dan 'yan uwan ne namu.
To mala, ai sananne ne shi aljami'u al-kami ake cewa aljami'u li ahkam al-Qur'an.
Kun san malam, wasu sai ana faɗi, wasu sai duk lokacin da aka nuna wani littafi kamar zukatan rawa suke in ba su ji an ce ba Na ina ne.
Ahsantum malam. Sosai. Na Qurtubi ne wannan littafin na Shamsuddin al-Qurtubi, wato malami ne sananne babba ma'arufi a wato makarantar yan uwan Ahlus sunna a cikin tafsiri ke shi.
Yawwa. To ahsantum, babu laifi malam, ahsantum.
Aljami'u li ahkam al-Qur'an al-Karim yana cewa al-mu'allif Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakr, yake cewa ibn Farh al-Ansari al-Khazraji Shamsuddin al-Qurtubi المتوفى 671، المحقق هشام yake cewa Sumair al-Bukhari. الناشر دار عالم الكتب، رياض، المملكة العربية السعودية. الطبعة 1423 kamar yadda ya kawo hijiriya, wanda ya daidai da shekara ta 2003 na miladiyan Isa dan Maryam. Juz'i na 9, shafi na 109 a cikin shi wannan littafi, shi ma ya kawo irin wato bayanansa ne ƙarƙashin ayan da ta gabata, a irin wato istidlalin da shi mala Alfakar Arrazi ya yi mana akai. Duk da cewa a zaman da ya gabata mun yi muku ishara a irin waɗannan littattafai saboda ya zamanto mai ake cewa kun ƙara samun ƙarin bayani. Saboda ya kamata a ce idan muka faɗi littafi, to masu kallon mu su dinga rubuta wato su tafasir ɗin da kuma wato masdarin da muke magana akai, sai zamanto sun samu wato Ƙarin bibiya fiye da mu abin da wato muka mai ake cewa muka kawo akai.
An ƙara bibiya.
Wannan zai taimaka akan cewa duk abin da muka faɗa, in har suna bibiya, zai sa ya zamanto sun samu wato mai ake ce mishi itmi'inan ko kuma nutsuwa akan abin da ake faɗa akai.
Ahsanta.
An gane ko? Saboda kenan ga abin da yake cewa an nan babu laifi ana iya haskaka mana.
To ba laifi malam.
Shi ya kawo mana wannan ayin da yake cewa wa aqimus salata tarafayin nahar nan da ya kawo akai. An gane ko?
A wancan ya tafi kenan.
Ahsantum. A can din akwai inda ya tafi akai, amma za mu nuna insha Allah azim, saboda ai aya guda biyu ne, aya guda biyu ne. Yana cewa wa aqimus salata tarafayin nahar, yana cewa lam yakhtalif ahadun من أهل التأويل في أن الصلاة في هذه الآية يراد بها الصلوات المفروضة.
To.
An gane ko? Ba a samu saɓani ba a tsakanin wato malamai waɗanda suke ma'abuta tawili akan cewa sallan da aka faɗa da aka ce na wa aqimus salata tarafayin nahar, wato babu ko shakka cewa wannan sallah ce wacce take ta farilla, ba wai sallan nafila ba ce akai.
To.
To kenan nan ba wani saɓani a tsakanin malamai akai.
Tan tafasir, na'am.
To sai kawo mana me ake nufi da wannan shi tarafayin nahar din. Sai yake cewa Mujahid yana cewa at-tarful awwal, tunda tarafayin nahar tarafi ne guda biyu, wato bangarori guda biyu. Tarafi na farko shine yake cewa salatu subh ne. Yake cewa tarfu thani shine yake cewa salatu zuhur wal asr. An gane ko? Yake cewa waqtarahu Ibnu Atiyya, shi ma ya zaɓi wannan wato ra'ayi dan akai. Sai yake cewa waqila at-tarafani az-zuhur wal asr, yake cewa wa zalaf din da aka faɗa a cikin aya din, yake cewa shine wato al-maghriba wal isha.
To.
Sakenan kaga a nan shi ma yana suna mana cewa wato lokutan sallah ga baki ɗayan su waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani, gwargwadon yadda su masu tafsiri suka yi tafsiri, wato lokuta guda uku ne: sallan asuba, sai kuma zawali, sai kuma wato lokacin da ake sallan magriba da isha'i. Kaga lokuta guda uku ne.
Kamar dai da su mabiya makaranta Ahlul Bait ne suka tafi kenan.
Ahsantum. Sauki idan mutum ya yi sallah a cikin waɗannan lokutan guda uku, misali ka sallaci sallan asuba, tunda dama ita ɗaya ce ake yi, sai ka zo a zawali ka haɗa zuhur da al'asar a lokaci ɗaya, babu laifi.
Na'am.
An gane ko? Sannan in ka zo kuma lokacin sallan misali maghrib, ka kare maghrib sai ka zo da isha'i kai tsaye, shi ma babu laifi, ja'iz ne. An gane ko? Ba laifi.
Kenan mu riƙa ba 'yan uwanmu kyakkyawan ma'ana zato, mu riƙa kyautata zaton cewa.
Na'am, wannan ba mas'ala bace take wato ikhtilafiya.
To.
An gane ko? Balantana ya zamanto a samu saɓani wanda yake wato wa iyaz billah mai ruɗin gaske.
To babu laifi malam.
Mas'ala ce take mai sauƙin gaske, Malam Abdullahi.
To malam, da yake ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, ban san sauran bayanan ba, in mun dawo sai ku shigar da su.
To ina da bayanai masu ɗan yawan gaske, amma in na dawo za a zamanto na yi ishara kan shi hadisin da na cikin littafi na Sunan al-Kubra na An-Nasa'i.
To babu. Na'am.
Wala Allah bashi daga nan sai ya zamanto mun ɗan yi wani tsokaci kaɗan game da abin da ya shafi shi al-Imam Zainal Abidin Ali alaihi salam.
To babu laifi malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci ya yi na tafiya hutu, saboda haka muna fatan za ku dakace mu, muna dawowa. To alhamdulillah, masu kallo, muna sake muku gaisuwa da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri kuma wanda ya shafi hanya madaidaiciya. Saboda haka muna fatan za ku sake biyo mu je wajen malam domin ci gaba da bayani akan hujjoji da dalilai waɗanda suke nuna halaccin haɗa salloli guda biyu insha Allah. Malam, mun sake dawo.
Na'am, abinda muke cewa ita wannan mas'ala ba mas'ala ba ce ta wato za a cewa an samu saɓani mai yawan gaske.
To.
Illa iyaka dai kamar masu tuhuman 'yan shi'a da cewa suna haɗa salloli, to shine muke ba su amsa da cewa waɗannan haɗa salloli ɗin ba kawai ya tabbata ba ne a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am malam.
Hatta su ma a makarantun su hadisan suna nan ingantattu wanda yake nuna cewa manzon Allah ya haɗa salloli a ba tare da wani uzuri ba akai. Wannan shine bahasi dan akai.
To.
Illa iyaka in mutum ya raba shine za mu iya cewa shine afdal, yafi in ka raba sallolin. Amma misali ka ce ba za a haɗa ba sai da uzuri, to wannan shine muka ce kuma to wannan kuma wani bahasi ne wanda kai ma yana buƙatar sai ka kawo dalili.
To.
Sai kenan muna buƙatar duk mutumin zai iya cewa ba a haɗa salloli sai da uzuri, to kaga akwai buƙatar shi ma ya kawo nashi dalili.
Ko buƙatar dalili. To.
Ashe ko idan mutum bai da dalili, kenan wannan ya nuna cewa abin da muke faɗa shine yake tabbace.
Na'am.
An gane ko?
Santo.
Ya kamata a lokacin da ke ce mutum kana yin abu kaza misali, saboda me kake yi?
Eh, ƙwarai.
Ya kamata ka tambaye shi saboda me kake yi. To muna yi ne saboda manzon Allah ya aikata. Kuma da ya aikata wannan aikin sai ya zama to hadisan gabaki ɗaya yanzu sun samu mai ake cewa wujudi, samuwa a dukkan ɓangarori ɗin guda biyu. Akwai su a makarantu na Ahlul Bait alaihi salam, akwai su a makarantun yan uwan Ahlus sunna.
Santo.
Sarki na yanzu ba zan can cewa misali abin bai tabbata ba ne, ya tabbata ne tunda ya tabbata a makarantunku da ingantattun hadisai. Sarki nan muna roƙo daga yau mutum ya daina tuhuman abin da yake wato bai sani ba ko bai da ilimi akai, ya dinga cewa an yi kaza misali, alhali shi kuma bai da masaniya akai, ko yan shi'a suna yin kaza, Ko an zo da sabon addini, Malam Abdullahi.
Ko an zo da sabon addini. Na'am, hakar
In kun ga ana yin abu kaza, to ya kamata ku dinga tuntuɓa, ku ce me yasa muke yin kaza misali, sai mu faɗi dalilin da sa muke wannan wato shi aiki da akai.
Allahu akbar. Haka ya
Amma ba mutum ya dinga wato jifa ba da miyagun maganganu da abin da ya kama da haka da zagi da sauransu. Kaga wannan zai zama to kai ne mai laifi, kai ne mai zunubi, shi kuma wancan kana ta sa yana ta samun lada a kai. An gane ko? Ilimi yana da yawan gaske. Saboda kenan yanzu ya tabbata, kuma yana nan za mu ta kawo muku hadisan wanda suke nuna cewa wato abin tabbatacce ne kuma ingantattu insha Allahu azim daga makarantun ku yan uwan ahli sunna. Bari in nuna shi wanda littafi din da yake lokaci yayi na shi Annasa'i wanda na yi mana alkawarin cewa in mun dawo za mu nuna akai.
To.
Ana iya haskaka mana Alkitabu As-Sunanu Al-Kubra.
Na'am.
Adadul ajza'i guda shida ne. Masdarul kitab mawqi'i asub. Juz'i na farko shafi na 491. Mun samu shi wannan littafi ne a cikin wato Maktabatu Shamila yanzu wadda take yanzu ma'arufiya ce, sawan a tsakanin 'yan shi'a ne ko kuma da suke wato 'yan uwan ahli sunna.
To. Na'am malam.
Idan mutum ya je ya buga zai samu shi wannan littafi da akai. To a cikin shi wannan littafi na As-Sunanu Al-Kubra juz'i na farko shafi na 491 akwai bayanan da muke so mu kawo wanda yake nuna cewa irin hadisan da muka karanta maku a zaman muke da suka gabata cewa manzon Allah ya kasance sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana hada salloli, ya hada zuhur da al'asar, ya hada kuma magariba da kuma al'isha kuma a lokaci ɗaya, kuma ba tare da wani uzuri ba ko ahsantum ahsantum.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. An kawo sai da uzuri ko abin nan. Na'am malam.
Sau kenan wannan wani abu ne wanda yake ja'iz. Ga abin da yake cewa ana iya haska mana inda yake cewa qala anba'ana Muhammad ibn Abdul Aziz qala anba'ana Al-Fadl ibn Musa Abu Abdullahi an al-A'mash an Habib ibn Abi Thabit an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yusalli.
Alaihi wa alihi. To kana.
Kun gani ko?
Mhm.
Yana cewa an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana
To yusalli.
yusalli bil Madinati yajma'u bayna salataini az-zuhra wal asra wal maghriba wal isha'a min ghairi khawfin wala matar.
Mhm. To. Na'am. Allah.
Qila lahu lima? Qala li alla yakuna ala ummatihi haraj.
Ya Allah.
Wannan mun faɗa muku tun a baya irin wannan abubuwa.
Har an faɗi dalilin.
Ibn Abbas ya faɗi.
Inna lillahi.
Ahsantu. Kun gani ko?
Ya Allah.
Yana cewa Muhammad dan Abdulaziz ya ba mu labari, shi kuma yana cewa Alfadlu dan Musa, Abu Abdullahi kenan, daga A'amash ya ba mu labari, shi kuma yake cewa daga Habib dan Abi Sabit, Habib afwan dan na'am dan Abi Sabit ya ba mu labari, yana cewa daga Sa'id dan Jubair, daga Ibn Abbas.
Mhm. Mhm.
Ibn Abbas yake cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kana yusalli.
Alaihi. Mm.
A sauran hadisai da muka kasance muna karanta mana, muna cewa me?
Mhm.
Sallan nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam masalan bil Madina.
Na'am. Alaihi. To. Na'am.
Kaga can cewa muka me?
Sallah.
Salla annabiyu.
Ta yi marra ɗaya ne kenan.
To yanzu cewa me?
Ya malam.
Kana yusalli.
Na'am, ahsant.
A cikin wannan hadisi din manzon Allah ya kasance yana sallatar me?
Mhm. Mhm.
Salloli guda biyu a lokaci ɗaya.
To.
Saboda yusalli fi'ili na mudari'i wanda yake nuna cewa ala tajaddud wal istimrar.
Ahsant. Na'am, istimrar. Sai.
An gane kuma mana tajaddud, in yayi yau to kuma gobe sai ya ƙara yi, ya maimaita, banda gobe kuma ya ƙara yi, banda gobe kuma ya ƙara yi.
Mhm. Ya maimaita kenan. Na'am. Mhm.
Shine ma'anan wannan al-istimrar ɗin aka yi.
Yana kuwa. To, kamar da tun da shi ne ya zo da addini kenan yana so ya koyar da al'umma.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, ahsantum, ahsantum ala Abdullahi.
Na'am.
Tunda shi ake so a koyi da shi.
To.
Sai yake cewa ya kasance yana yin sallah shi manzo Allah a Madina, kuma yakan haɗa salloli guda biyu, yakan haɗa sallan azhar da al'asar, ya haɗa kuma al-maghrib da al-isha.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm.
Yake cewa min gairi khawfin wala matar, ba tare da wani wato wani haufi ba na jin cewa misali ko ana wajen yaƙi ne, ko ana kan tafiya ne saboda wahala ko abin da ya kama da haka, ko kuma ana ma gidan ne saboda ruwan sama.
Ya Allah. Mhm.
La, min gairi khawfin wala matar, ba wani haufi ba kuma wani ruwan sama, haka kawai ana zaman lafiya.
Allah. Ya Allah. Mhm.
Ya tashi na haɗa salloli kuma ba so ɗaya ba. Kana yusalli.
To, inna lillahi. Ya Allah.
An gane ko? Sai aka ce da shi Ibn Abbas, ƙila lahu lima, to dan me manzo Allah yake aikata wannan aiki din?
Mhm. To.
Wanda mun sha faɗa a baya.
Na'am. Mhm.
Qala, sai Ibn Abbas yake cewa li Allah ya kuna ala ummati harash, dan kada ya zamanto wato manzan Allah ya bar wa al'umma abin da yake shine wato kunci.
To. Inna lillahi.
Idan bai aikata haka ba, waɗansu daga baya za su yi tsammanin cewa ba a haɗa sallan azhar da la'asar a lokaci ɗaya sai da uzuri.
Ya Allah. Ya Allah.
Wasu za su yi tunanin haka.
Na'am. Mhm.
Ba a haɗa sallan magariba da isha'i sai da uzuri.
Sai da uzuri. Na'am.
Wasu za su yi tunanin haka. Sai suka ce a'a, shi manzo Allah ya kasance yana sallatan az-zuhur wal asr a lokaci ɗaya da kuma magariba da isha'i a lokaci ɗaya, ba tare da wani ruwan sama ba, ba tare da wani uzuri ba.
Inna lillahi. Mhm. Ya Allah.
Ya yi haka ne saboda kada al'umma masu zuwa a nan gaba su zo su ce ba a yi sai da uzuri.
Mhm. Inna ba haɗa.
To yanzu ya aikata, bal ma yana aikatawa ba tare da wani uzuri ba, ba kuma tare da wani mai ake cewa haufi ba, duk da yake haufi cikin al'uzur ne.
To. Inna lillahi. Mhm. Na'am.
An gane ko?
Mhm.
So kaga ashe ban ga dalili ba misali na cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bai yi ba.
Ya Allah. Mhm.
A ina ne bai ba? Yanzu gashi fi'ili mudari'i ya zo, kana yusalli, ba ma sau ɗaya ba ne ba.
Na'am. Mhm.
Sauran hadisai da muka kasance muna karanta muku a baya muna cewa me? Sallan nabiyu ne. An gane ko? To yanzu gashi ma ashe ma sallan ba so ɗaya bai ke ba.
Mhm. Mhm.
An gane ko? Ya kasance yana haɗawa ne akai.
Ba tare da wani uzuri ba kuma. Mhm.
An gane ko? Saboda kenan kar a samu abin da ake ce mishi wato irin tuhumance-tuhumance waɗanda suke ginuwa akan rashin sani da kuma rashin ilimi, ko kuma saboda ƙiyayya ko ta'assubi ko abin da ya kama da haka. Wannan bai da kyau.
Na'am.
In ba ka da ilimi akan abu, in ka ga waɗansu suna yi, to abin da ya fi ko ka yi shiru ko kuma ka yi tambaya.
Kai shiru. Mhm.
In kuma za ka yi tambaya ɗin, ka tambaye su da suke aikata, wa me yasa kuke yin kaza ne?
Na'am, ƙwarai. Ahsan, to ahalin abu kenan.
A tambaya dama ba za a je a tambaye wanda yake maƙiyi ga su waɗannan abun ba misali.
To.
An gane ko? Akan tambaye su masu yi ɗin ne akai, su da suka yi imani da abin.
Mhm. Son
Wai ku da mun ga kuna aikata, me dalili akan cewa kuna aikata wannan?
gafarta malam.
In mutum ya kawo dalili fa ne ma sai ka aikata, sai ka ce to masha Allah, yanzu na mi na gamsu.
Kenan mallam kuna so ku ce yanzu in ina son in iya likitanci, ina ne ya dace in je in tambaya?
Na'am. Sai a tambayi wanda yake jami'i na kiwon lafiya, ya ce ga yanda ake yi.
To. Ban tafiya in samu bagoni.
A'a, Malam Abdullahi, to ai shi wannan ya san gona ne, ya san huɗa da abin da ya kama da haka. Wannan kuma wani abu ne wanda yake ya shafi wato kiwon lafiya. Kiwon lafiya dole sai likita. An gane ko?
Na'am.
Wato akan tambayi ahalin abu ne.
Na'am, sant babu laifi ma.
Na'am. Abin da nake son faɗa nan shine cewa misali, in kun ga ana haɗa salloli, 'yan shi'a suna haɗa salloli, to ga dalilansu.
Mhm.
Wannan mun kawo muku ne wato a makarantunku, wato waɗanda suke me ake cewa ku kun yi imani ta yanda in mun kawo muku littattafan mu za ku iya cewa to ai wannan dama littattafan mu ne akai.
An gane. Amma sai muka kawo muku a cikin littattafan ku cewa abin yana nan tabbaci kuma hadisai ingantattu. Kaga kenan ban ga wani abin zargi ba cewa misali yan Shi'a suna haɗa salloli a ce suna haɗa salloli akai, ko kuma manzo Allah bai yi ba. Yanzu gashi hadisai barkatai masha Allah ingantattu. So bayan na yana da tsawon gaske, wala Allah ya zama tuna wadatu da shi wannan wato dan bayani din game da abin da ya shafi su haɗa salloli akai. Idan Allah ta'ala ya kai mu wato zama na gaba mai zuwa, zai zama to wato mun ɗora kawo mana, mun ci gaba da kawo mana su wato sauran bayanan da suka sawwaka akan shi wannan maudu'u na haɗa salloli akai. Shi sama tun farko nake cewa ba maudu'u ba ne wanda yake hassas ko kuma wanda yake misali cewa akwai saɓanin gaske. Maudu'u ne wanda yake sahal jiddan. Illa iyaka dai masu tuhuma ɗayan biyu ne, ko akwai jahilci ko kuma ya zamanto mutum wato yana yin da ta'assubanci akai. An gane ko?
Yana yi da ɓangaren shi.
Eh, ta'assubanci shine wato mutum saboda an ce yan Shi'a suna haɗa salloli, shi kawai ba zai haɗa ba ko da ma akwai hadisai din.
Inna lillahi.
To kaga wannan ta'assubanci ne. Alhali kuma manzon Allah ya kasance shi na aikata haka a wato Madina.
To Allah ya tsare mu malam.
To shine muke magana akai. In kuma kai baka sani ba, to ka daina tuhuman ko kuma ka yada abin da ke waɗansu suna yi akan abin da su suke aikatawa, suna yi akan ilimi ne.
Ba ka tabbaci.
An gane ko? Suna yi akan ilimi ne, ba haka kawai suke aikata ayyukansu ba. Mu ma mun yi imani da cewa a raba salloli. Na faɗo nan tun a farko. Mu ma mukan raba salloli ɗin. Balma a cikin waɗansu ruwayoyin mu yakan ce shine mai ake cewa afdal. Sarki nan kaga ba wai zance ba na cewa a kullum mu muna haɗa sallah ne, ba kullum ba ne ba. Wasu malaman mu sukan raba. Mutum ya sallaci zuhur, ya zo ya sallaci al'asr, ya zo ya sallaci magariba, ya zo ya sallaci isha'i.
Daban-daban.
Daban-daban. Sarki nan mu ma a wajen mu akan raba sallolin. Sannan mu ma a wajen ba ko da yaushe ba ne muke haɗa salloli ɗin akai.
To na'am.
An gane ko?
So sani kenan ba.
Eh, saboda kada mutum ya ce to ai ku an ga kullum kuna haɗawa ne akai.
To na'am.
Muna haɗawa ne kullum saboda wato tunkuɗa waccan shubha ɗin na cewa na masu cewa wato Manzan Allah bai yi ba ko kuma abin bai halitta ba.
Bai halatta.
Sai muke ƙoƙarin isar musu da saƙon cewa abin fa ba wai sau ɗaya ba ne ba ya auku ga manzan Allah.
Na'am malam.
Kana yusalli ne.
Ahsantum.
An gane ko? Kana yusalli. To sai zamanto yan Shi'a su ma suna aikata wannan aikin ko da yaushe dan ya zamanto sun gamsar da su waɗancan masu cewa wato manzan Allah wa iyaz billah bai aikata haka ba. An gane ko?
Na'am malam.
Malam, bari dan faɗi wani abu da ke dangane da shi al-Imam Zainul Abidin Ali alaihi salam.
To malam, muna godiya sosai insha Allah
Ko ba komai yanzu muna wannan daren ne na shi.
Na'am.
A yau ne yayi shahada, kuma ya kamata a ce shi wannan majalisin ma wato nasa ne. To amma kasantar ba masu ya zamanto mun bar shi karatu din namu, sai zamanto mun dan faɗi wani abu wanda yake da alaka da shi bahasi din, sannan kuma sai zamanto mun faɗi kan wani abu wanda yake shi al-Imam Ali Zainul Abidin Ali alaihi salam. A wannan bawan Allah, ko ba komai, kamar yadda wato malamai suka sani da kuma kamar yadda yake tabbaci a cikin wato littattafai na sira, to mutum ne wanda yake bai bukatan sai an yi ta'arifinsa. An gane ko?
Na'am malam.
Wato bai bukatan a ce sai an gabatar da shi.
To na'am.
Yanzu misali, yanzu kai kana suka gabatar da mutum wanda yake wato ma'arufi, shaksiya ma'aruf, haka bai buƙata.
To ka zo kana cewa shine kaza, shine kaza.
Yawwa, bai buƙata. Da an ce jinin manzan Allah ne ko jikan manzan Allah ne, kaga ya wadatar misali. Ko kuma ce misali ɗan al-Imam Hussein ne misali, an gane ko? Ya wadatar.
Hakan makalla, duk da yake wasu yanzu da an faɗi sunayen sai su ji kamar baƙin sunaye ne.
An gane ko? Ahsantum, sahih.
Wani ma ce ya an zo da wasu imamai wanda ba a san su ba.
Sahih. To kaga wannan ya nuna cewa yana da jahilci kenan. An gane ko? Jahilci ne wannan.
Alama ce ta jahilci.
Eh.
Na'am.
Jahilci ne, saboda shi kuma jahilci ka san yawanci kan sa mutum ciwon kai. Ba wani mutum da yake sa maka ciwon kai a matsayinka na wani kamar jahilci.
La hawla.
Kamar jahili, saboda shi ya dinga magana akan cewa misali babu. Alhali in baka sani ba, baka cewa babu.
Ne babu, Inna lillahi.
Ba dukkan abin da baka sani ba ne yake nuna cewa babu shi abin.
Ƙwarai.
An gane ko? To al-Imam Zain al-Abidin dan al-Imam Husaini ne. An gane ko? Kuma shine limamin shari'a na biyar daga cikin jerin limamai na shari'a bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An gane ko? Shine na biyar. An gane ko? Mahaifinsa shine al-Imam Hussein alaihi salam. Akwai al-Imam Ali, akwai al-Imam me ake cewa al-Imam Ali alaihi salam, akwai al-Imam Hassan, akwai al-Imam Hussein, akwai al-Imam Ali Zain al-Abidin.
Shine imami na
Na huɗu na ce ko? Na biyar na ce ko? Shi na huɗu. Al-Imam Muhammad dan Ali shine na biyar.
Na'am.
Sakinan kaga wannan limami ne na huɗu na shirya bayan jerin limaman shirya bayan Manzo Muhammad dan Abdullah guda 12. Al-Imam Zain al-Abidin ɗa ne ga al-Imam wato Al-Hussein, sannan kuma mahaifiyansa Wato me ake ce mata Shah Zanane, wadda ke yar me ake cewa yar mulkin me ake cewa Farisa ce.
Na'am. Fa. To. To.
Me ake cewa malak na me ake cewa malik na malik na Farisa, wanda ake ce mishi da wato Shah.
Na'am. Malaka ce. Mhm.
Yarsa ce.
To.
Yana da yan uwa shi al-Imam Zainal Abidin, irin su Abdullahi Radi, irin su wato Aliyu Akbar.
Mhm. Na'am.
Shi Aliyu Akbar dan uwan shi al-Imam Zainal Abidin, irin su Abdullahi Radi.
Mhm.
Sannan kuma yana auren irin su Fatima yar gidan al-Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. An gane ko?
Na'am.
Shi ba a ce mishi Aliyu Akbar saboda Aliyu Akbar wancan shine yaya gare shi.
To. Na'am, wanda ya shahada.
Al-Imam Zainal Abidin wanda ya shahada Aliyu Akbar shi yayansa ne akai.
Allah.
An gane ko?
Na'am, a can Karbala kenan.
Wannan ina faɗi ne a dunkule misali a guje, saboda ba wai sai mun kawo cewa misali gashi wane ne bar sauransu.
A gurguje.
Na'am.
Na'am.
An haife shi a Madina, babu ko shakka an haife shi a Madina, sannan kuma a can ma aka turbuɗe shi, duk da cewa Wahabiyawa irin kamar 8 ga watan Shawwal sun zo sun rurrusa wato abin da ya shafi makabartu na bayan Allah da suke a Baqi.
Mhm. Allah. Shawwal, eh.
To daga cikin waɗanda suka rusa akwai shi wato shi al-Imam Zainal Abidin Ali alaihi salam.
Inna lillahi.
An gane ko?
Na'am. Malam, idan an ce an rusa makabarta, kamar ana nihin saman kabarin ne, ko dai ana nihin akwai wani hasumiya ko kuma wasu haramomi da suke wurin?
Na'am. Na'am, rushewa shine kamar yanzu misali a yi wani hubbare misali. An gane ko?
Na'am.
Da nufin masu ziyara su zo suna ziyara.
Mhm. Na'am malam.
To su Wahabiya sai suka cewa ba sa son wannan.
To.
Sai suka zo suka rusa gabaki ɗayan su wato me ake cewa duk a kubur ɗin suke da irin waɗannan alamomi ɗin waɗanda za su nuna cewa za a gane cewa wane ne, bari a zo a ziyarce shi misali.
Inna lillahi wa inna. Za a gane wane ne nan wurin.
An gane ko?
Inna lillahi.
To sun aikata shi wannan aika-aika wajen 8 ga watan Shawwal shekara ta 1300 ne ko da 44 na hijira.
Mhm. Na'am. Inna lillahi.
1344 na hijira suka aikata wannan shi aika-aika ɗin akai.
Mhm. La hawla wala. Mhm.
Sau kenan shi mutum ne wanda yake bawan Allah ne, wali ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ma jagoran shirya ne bayan wato mahaifinsa al-Imam Hussein alaihi salam. Ko ba komai yana da irin wato littattafai waɗanda suke masu muhimmancin gaske, wanda kuma har kwana yau a cikin duniyar Shi'a suna nan, irin su Sahifa Sajjadiyya, irin su Risalatul Huquq.
Na'am. Mhm.
An gane ko?
Mhm.
Idan mutum ya koma cikin littafi na Sahifa Sajjadiyya zai san wane ne cewa shi al-Imam Zainal Abidin, zai san matsayinsa, zai san kuma wane ne shi.
Na'am malam. To.
Amma rashin komawa a can ko rashin komawa a cikin sauran waɗansu littattafansa, wannan zai nuna cewa mutum ba zai sanin wato al-Imam Zainal Abidin ba alaihi salam.
Eh.
An gane ko?
Na'am. Akramakallah.
Sau kenan shi ma ya zo ya tafi da me ake cewa da nashi, wato ya zo ya kawo mana abubuwan da ya kawo mana na wanda suke na masu amfanuwa a gidan duniyarmu da lahira. Ko ba komai Sahifa Zabura Ali Muhammad ce. Sahifa Sajjadiyya ta ishi mutum a duniyance da lahirance in har yana son misali ya samu abin da yake da buƙata
Na'am. To. Na alkhairi.
na alkhairai a gidan duniya da lahira.
Na'am malam.
Sannan kuma in kana bukatan wato zaman lafiya ne da kuma bauta ma Allah ta'ala da sanin haƙƙoƙin al'umma da sanin haƙƙoƙin ma hatta gaɓuɓuwan jikinka da Allah ta'ala ya halatta maka, to in ka kuma cikin Risalatul Huquq na shi al-Imam Zainal Abidin zaka samu cewa lalle wato ya faɗi komai a ciki shi al-Imam Ali Zainal Abidin Ali alaihi salam.
Mhm. Mhm. Allahu akbar. Na'am. Zan.
An gane ko?
To.
Kuma ya jima yana imamanci.
Mhm.
An gane ko?
To.
Bayan mahaifinsa kenan ya jima na imamanci wajen shekara 30 da waɗansu me ake cewa 34 haka da sauransu yayi akai.
Na'am. Mhm.
To abin da nake son faɗi a nan shine cewa wannan bawan Allah idan har ana so a ƙara amfana da abin da wato ya zo na asar nan, to mutum ya koma cikin ita sahifan Sajjadiyya misali, idan akwai addu'o'i ga sunan masu yawan gaske na ɓangarori daban-daban.
To. To, na janibobi daban-daban.
Malam Abdullahi, ahsantum.
Na'am.
Misali yanzu kamar akwai addu'a kan abin da ya shafi wato mahaifa misali.
Na'am malam.
An gane ko? Kana so kai ma wato iyayenka mahaifa addu'a, mahaifanka addu'a, to kana iya koma Sahifa Sajjadiyya.
Mhm. Mhm.
Al-Imam Ali Zainal Abidin ya koya maka yadda ake mahaifa misali addu'a.
To. Na'am. Kenan.
In na ce mahaifa ina nufin wato iyayen mutum.
Na'am malam.
An gane ko?
Mhm.
Haka nan ma 'ya'yanka misali, idan kana son ka dinga ma 'ya'yanka addu'a, in ka koma cikin Sahifa Sajjadiyya akwai al-Imam Zainal Abidin ya kawo mana bayanai yadda za ka yi ma 'ya'yanka addu'a.
Mhm. To. Allahu akbar.
An gane ko?
Kenan a taƙaice malam, kuna so ku ce duk abin da mutum yake so addu'a da ta shafi wani ɓangare an tanade ta, kawai bakin kawai karanta za ka yi.
Ɓangare akwai a cikin sahifa. Jazakumullahu khairan. Me yasa na fara da iyaye ko na fara da 'ya'ya?
Na'am malam.
Saboda ai kusan su ne ƙashin bayan al'umma. An gane ko?
Mhm. Ƙwarai.
Gidan mutum zai so ya ga cewa iyayen shi in suna gidan duniya sun yi rayuwa mai albarka, in kuma sun bar duniya din zai so ya ga cewa me ake cewa sun samu wato rahama ta Ubangiji.
Eh. Ƙwarai. Allah ya albarkace, Allah ya amshe su. Ƙwarai. Mhm.
So kenan in kana so ka dinga yi musu addu'o'i, Wanda za ka iya samun lada kuma a kai musu rahama a cikin kabarinsu idan har ba su duniya. To al-Imam Zain al-Abidin ya koya mana yadda ake yi ma iyaye su addu'a akai.
Allah.
In kuma yayan kana so misali kai musu addu'a ne wacce za ta kare su daga sherin duniya, wato abin da ya shafi wato rudanin duniya, kauce ma wato biyayya ga dawagit da yi ma Allah ta'ala biyayya da kuma masoya Allah ta'ala, in ka koma cikin Sahifa Sajjadi za ka samu wannan.
Na'am. Allah. Allah.
Misali in kana so ka tallafa ma wato waɗanda suke misali an zo ana yaƙar su, Rauna na, ahsantum.
Ya raunana.
Akwai yanda ake yi musu, mai ake cewa in za ka karanta addu'a ahlul thugur misali, ka tallafa ma wanda suke a fagen fama yanzu suna ta ƙoƙarin ganin cewa sun wato ba musulunci kariya.
Addu'ar da za ka musu. Na'am malam. Okay. Filin daga. Mhm.
An gane ko?
No.
Idan kana so kai maƙautanka addu'a, duk akwai ciki.
To.
Idan wato kana wani abu ne dame ka baka iya magancewa, duk akwai cikin Sahifa Sajjadiyya.
Sajjadadiya. Malam, wanda zai ce to ya wannan zamani na zamanin kidnapping da sauran dai abubuwa.
An gane ko? Na'am. Wannan tsari ne shi ma duk akwai ciki.
Aha.
Akwai ciki sosai.
Duk akwai ciki kenan.
Akwai ciki sosai. Wato akwai addu'a take ta me?
Na'am. Mhm.
Addu'an maganin wato makirai a ada.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk akwai cikin Sahifa Sajjadiya. Idan mutum na neman akhlaqi ne, misali akhlaq, ya samu tarbiyya na ruhi, an gane ko, ya zama to mutum nagari kamili, duk akwai cikin wato Sahifa Sajjadiya.
Na'am. Na'am. Mhm. Sahifa.
Ai muna du'a da du'a mai ake ce mata makarimul akhlaq.
Makalama kala ƙwarai haka yake ma.
Idan mutum yana karanta, musamman idan har mutum yana fahimtar abin da ma'anonin abin da ke cikin addu'a din, to mutum zai dinga jin wasu abubuwa da suke wato lalle wannan addu'o'i din wato ba ƙaramin tagomashi ba ne.
Mhm. Ma'anoni, na'am. To. Ma'ana suna ratsa mutum zai bi kuma yana ƙoƙarin ya masalta abubuwan da.
Eh, sosai. In har mutum zai zamanto, mutum zai zamanto wa mutum kamili ta hanyar mai ake cewa waɗannan Sahifa Sajjadiyar sauransu.
Na'am.
Sakinan ba zan cika ku da surutu akan cewa wato akwai addu'a kaza, akwai addu'a kaza, a'a.
Na'am.
Sahifa Sajjadiya mutum yana iya rungumanta ga baki ɗaya a matsayin cewa hirzi ne wanda zai iya bashi wato tallafi duniyarsa da lahiransa.
Duniya.
Ta wannan wali ɗin ne wanda muke wato jajen shahadarsa, shine limami na huɗu daga cikin jerin limaman shari'a bayan Manzo Muhammad Abdullah, al-Imam Zain al-Abidin.
Allahu akbar. Wata taska ce kenan. Mhm. Allah. Mhm.
Yana da ɓangarori daban-daban masu yawan gaske, da cewa lokaci na wato hararen mu.
Akramakallah. Na'am. Mhm.
In ka ɗauki janibin rayuwarsa ta abin da shafi misali ibadansa ne, abin da shafi misali kyautatawansa ne, an gane ko, abin da shafi misali haƙurinsa ne, abin da ya shafi wato misali kan abin da ya shafi kamar irin wato yadda ya dinga mu'amala da mutane, an gane ko.
Mhm. To. Na'am. Mhm. Ya Allah. To, na'am. Mhm. Yadda ya samu kansa da yadda ya gudanar da rayuwarsa.
Eh, to kowane janibi mutum zai ɗaukan rayuwa ta al-Imam Zain al-Abidin Ali alaihi salam ya yi mi ya zamanto ya amfana a kai, an gane ko.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Shi sama daga cikin laƙubansa ana ce mishi wato Sayyidul Abidin, an gane ko, Sayyidul Sajidin, an gane ko.
Na'am. Mhm. Mhm. D'accord.
Akan ce yakan yi sallah raka'a 1000 a rana misali, an gane.
Allahu akbar. Na'am. Mhm.
Wannan duk fada'il ne na shi al-Imam Zain al-Abidin Ali alaihi salam.
Allah. Mhm.
Daga cikin wato karamcinsa ya zo a ruwayoyi daga al-Imam Bakir alaihi salam da kuma ruwaya ta al-Imam Sadiq alaihi salam, suna cewa musamman shi ruwayan da sun karanta ta al-Imam Bakir ce, inda yake cewa ya kasance a cikin wato shi al-Imam Zain al-Abidin kenan, an gane ko, Ali ibn al-Husayn ya kasance cikin dare kamar irin misali 11, 12 dare, ya ɗauki abin da ake ce mishi kamar kayan abinci, zai ɗora a kafaɗan shi ya bi gida gida yana raba wa mutane a kai, shi da kansa, an gane ko.
Mhm. Na'am. Mhm. Dabi da abdi, na'am. Na'am. Mhm. Ya Allah. Allahu akbar. Shi da kansa. Inna lillahi. Ya Allah.
Bayan ya yi wafati sai mutane suka ga shiru ba a kawo musu, ta nan ne suka fahimci cewa shi ne yake aikata wannan aikin na alkhairi.
Mhm. Wato mutanen Madina kenan. Na'am. Allahu akbar.
Amma da ba don haka ba, wato ba za a iya gano wa ke aikata shi wannan aiki din ba. Amma in ya so ya aji bakin ƙofar gida kawai ya kwankwasa ma ahalin gidan su zo su ɗauka su wannan ne, amma bayan da cewa shi ne, ba a gane cewa shi yake wannan aiki din ba sai me, sai bayan ya yi wafati akai, an gane ko.
Inna lillahi. Sai bayan wafat. Ya Allah.
Malam Abdullahi duk cewa lokaci yayi, sauran minti nawa gare ni ko?
Allahu akbar. To kamar minti 2 dai haka ɗaya a taƙaice ko ɗaya.
To a cikin mintin biyun wallahi zama to kuma na ƙara karanta wannan hadisi shi ma da na gani shi Zainul Abidin a cikin wato littafi na Bihar al-Anwar.
Mhm. To.
Wallahi zama to mun amfana da shi wannan hadisi yana cewa daga yan shi'an sai yake ma wannan bayani da shi al-Imam Zainul Abidin Ali alayhi salam.
Nasi. To, na'am.
Yana cewa daga Muhammad dan Ibn Abi Umair, tunda littafin mu ne wannan ba sai ma na nuna shi ba, ko ina so in an faɗi hadisin ne saboda ya zama to mun amfana ga baki ɗaya.
Mhm. To. Mhm.
Daga Muhammad dan Abi Umair, daga Hisham dan Hakam, daga Hamran, yana cewa daga Hamran dan A'yan, an gane ko, yana cewa daga Abi Hamza As-Simali, an gane ko, yana cewa sami'tu Sayyid al-Abidin Ali ibn al-Husayn, yana cewa ibn Ali ibn Abi Talib alaihi assalam yaqul li shi'atihi alaikum bi ada'il amana, yana cewa fa wallazi ba'asa Muhammadan bil haqq nabiyya law anna qatila abi Shuf, law anna qatila abi, yani Abul Hussein ibn Ali alaihi salam aw alaihi salam, yake cewa itamanani ala sayf alladhi qatalahu bihi la addaituhu ilayhi.
Na'am. Mhm. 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 Na'am, sallallahu. Mhm. Mhm. Allah. Inna lillahi. Abi. Inna lillahi. Yazidu kenan. Allah.
Wannan ba ƙaramin me ake cewa magana ce, babban magana ce.
Ya Allah. Inna lillahi.
Al-Imam Zainul Abidin shi na cewa ga 'yan shi'ansa, alaikum bi ada'il amana, ina umartan ku da ku bayar da amana ga waɗanda suka ba ku amanonin su, ku kula masu da shi.
Akar. Ya Allah.
Kowace amana ce aka baka to ka kiyaye.
Ya Allah.
Saboda al-Imam Zainul Abidin yana ga 'yan shi'ansa cewa mi wajibi ne gare ku ku bayar da amana ga waɗanda suka ba ku amana. Ko mutane su ce ku kiyaye musu amana, to ku kiyaye musu amanansu akai.
Allah.
Yana cewa ina rantsuwa da wanda ya aiko Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a matsayin cewa shi annabi ne a doron ƙasa, da a ce misali wanda ya kashe mahaifina al-Imam Hussein dan Ali alaihi salam, da a ce wannan wanda ya kashe Hussein din zai bani amanansa ta takobin da aka kashe al-Imam Hussein da shi, cewa in tsaya in aje masa shi wato a matsayin ajiya, yake cewa to da zan aje mashi wannan takobi din har lokacin da yake da buƙata ya zo sai in bashi kayansa akai.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Inna lillahi. Ya Allah.
Kaga takobin da aka kashe mahaifinsa, an gane ko yana so nuna mana cewa wato irin yanda yake da wato ba da muhimmancin gaske ga 'yan shi'ansa da su kiyaye wajen kiyaye amana da kuma bayar da ita amana ɗin ga ma'abuta su amana da suka bayar aje musu akai.
Inna lillahi. Iza amana. Na'am.
Sauki na wannan kira ne ga 'yan shi'a ga baki ɗaya, mu ɗauki darasi daga shi wannan wato wanda ya shahada a wannan rana ta 25 ga watan al-Muharram, al-Imam Ali Zainal Abidin Ali ibn al-Hussein alaihi assalam ajma'in.
Babu. Malalle. Na'am. Na'am. Allah. Ilahi amin.
Muna roƙon Allah ta'ala shi ba mu wato shi albarkace mu da ziyaransa a nan gidan duniya da kuma cetonsa a gobe kiyama.
Ilahi amin. Da kiyama. Malam, muna godiya.
Ana muke cewa wala Allah abin da ya sauka kenan mai tsokaci akai.
Yauwa malam, afwan da kun faɗi cewa ya yi shahada, kamar ba ku faɗi shin takobi ce aka sare da koko wani abu ne sai ya zama kamar mun yi khatama da yake.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Kaman sammu ne, me ake ce sammu? Guba.
Na'am. To inna lillahi inna ilaihi.
An gane ko? Guba ce aka saka ma al-Imam Zainal Abidin Ali alayhi salam ya sha ita wannan guba, sai zamanto kuma ita ce ta yi sanadiyan wato shahadansa har ya kai yayi wannan shi wafati a irin wannan rana ta 25 ga shi watan al-Muharram.
Na'am. La hawla wala. Inna lillahi.
Saboda kenan a'immatu Ahlul Bait alaihi salam sun fuskanci barazanoni daban-daban masu yawan gaske daga sarakunan a zamaninnukan su akai.
La hawla wala quwwata.
Fatan mu dai shine Allah ta'ala ya sa ya zamanto mun samu tabbata akan tafarkin su Ahlul Bait alaihi salam.
Ya Allah. Nasu ilahi amin.
Waɗanda kun ba su gane ba to Allah ta'ala ya ganar da su ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ya sa su bi wato jagororin shari'a bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da mu da su gabaki ɗaya.
Allah. Ilahi amin. Su fahimci. Allah. To ilahi amin ya Allah.
Ina ga abin da zan ɗan yi tsokaci a kai kenan insha Allahu azim.
To babu lahi malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu, saboda haka za mu tafi. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi. Muna sauraron gudunmawar ku, tambaya ko neman ƙarin bayani kamar yadda aka saba. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo muna gaisuwa gare ku da kasancewa tare da mu. Saboda haka lokaci yayi na karanta saƙunan ku masu kallo kenan insha Allah. Malam, insha Allah za mu fara karanta waɗannan saƙonni da suka iso mana.
La bas ala ratikum insha Allah, ala ratikum. Tafaddalu, tafaddalu.
To saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah da yake ba suna. To muna godiya dai dangane da shi saƙon na. To ga wani malami nan ma ya shigo saman layi.
Na'am,
Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamun alaikum wa rahmatullah. To wannan da alama wayar tasa ta yanke. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mu daga wani bawan Allah yake cewa salam, ina gaida ku da muna fatan kuma Allah ya saka muku da alkhairi. To mu muna godiya sosai da wannan saƙo naka, Allah ya biya.
mun gode sosai.
To wani malami yanzu haka ya shigo saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salam, ya gida ya aiki?
Alhamdulillah malami, da fatan kuna lafiya. Alo?
Ina so a isar min gaisuwa na amana.
To
Na'am.
Hello?
ba sunan kamar bai fito ba.
Ina so a gaishe da malam.
To malam muna godiya sosai.
Muna
Eh, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen wallahi
Mun gode sosai.
to babu lahi, muna godiya ma sosai da
sosai ma.
Mun gode.
bibiyar da kuke.
Gaskiya mun gode, sai an jima, a gaida malam da Allah.
Insha Allah, insha Allah.
To muna godiya, malam yana jin ku sosai, muna godiya. To da yake Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To akwai wani malami sai wallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Hello.
Alo, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
Hello.
Alhamdulillah.
Abdullahi ne yake kira.
Eh, alwalaya ne, da fatan za mu ji sunan bakon namu. Alo? Ya Allah. Da fatan za a rage sautin TV. To, malamin wayas ta yanke. Muna fatan da Allah masu kallo masu girma cewa idan an kira waya ya zama an gusa daga kusan TV ko kuma a saurara ta waya yadda kai tsaye za mu ji shi mai kallo kenan insha Allah. To wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Suleiman ne daga Jigawa State.
To Malam Suleiman, muna maka fata alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara basira malam.
To ilahi amin, muna godiya sosai.
Godiya sosai.
A gaire min da Malam Muhammad Ali.
To muna godiya sosai malam, mun gode.
Yanzu gashi nan yana jin ko yana karɓa kuma.
Mun gode da sada zumunci.
To masha Allah, Allah ya ƙara ƙoƙari, Allah ya bar mu da manzon Allah.
Mun gode sosai. Ilahi.
Allah ya bar mu da
To ilahi amin. Ilahi amin, muna godiya sosai.
Ilahi ajibi ya Allah.
To ba laifi. To malam, sai shi wannan mai sako na gaba wanda ya fara yin sallama kuma ya ci gaba da salata annabi.
Na'am.
To wani malami yanzu haka ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Da farko ina gaida malam ta musamman.
To barkanmu da wannan lokaci.
Muna karuwa, muna karuwa, muna karuwa, imanin mu na karuwa da karatunsa.
To ba laifi ma, muna godiya sosai da bibiya.
Kwarai, Allah sa albarka. Allah sa albarka.
Ilahi.
Da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Allah ta rabu da ƙirjin malam.
Ilahi ajibi ya Allah.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam. Malamin gashi ya tafi kuma ba mu ji sunan shi ba dai. To muna godiya sosai dai da wannan kira naka.
Na'am.
To shi wannan malami yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi, a gaise mini da Malam Muhammad Ali, Allah ya ƙara haske ya ƙara wannan gidan TV albarka.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ina so ƙarin bayani akan yin sallar isha'i bayan sallar magarib da kimanin minti 20.
Na'am.
To wani malami ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Ibrahim Abdullah, ina maka gaisuwa da fatan
Barkan mu dai malami, da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Kuna tare da Ali Muhammad ne daga Fusko.
To Malam Ali Muhammad, muna maka fatan alkhairi, da fatan kuna lafiya.
Alhaji alhamdulillah, an yi tsamin gaisuwa wajen malam. Da fatan Allah ya saka da alkhairi.
To yana jin ku, yana karɓa kuma.
To muna godiya sosai gafarta malam, mun gode, Allah ya bar zumunci.
Na'am. Na'am, da ta'abirin wannan wani mai sauraron wilaya Malam Kabiru ana haka. Mataki na biyu, ina kira ga sauran 'yan uwa ma'abota wilaya masu sauraron wilaya cewa na Allah a ba ma duk mai kallon wilaya uzuri, musamman malam wani malami mai kira daga Bauchi, Malam Ibrahim Bauchi.
Na'am.
Na'am, Malam Ibrahim.
Cewa wannan na'am abin da yake a kai a ba shi uzuri sosai sosai.
Malam. Na'am.
Muna fatan dukkan sauran wanda suke da ba matsala da wilaya ci gaba da sauraron wilaya.
Na'am.
Shi kuma abin da yake kira a kai bai taba a sauraron na bai taba inkarin abin da ake faɗa ba.
Na'am.
Duk abin da ake faɗa bai taɓa cewa ba haka ba ne ko kuma ya kawo muskila.
Na'am.
Kun ga wannan ya nuna cewa shirin ya nuna cewa ya yarda da abin da ake faɗa, ba shi gaji akan wannan. Wasu tambayoyi da yake kuma gaba ɗaya wani iskalat ne wanda ba shi da makama.
Na'am.
To da yake shi ma yana ƙoƙarin ya ga
Ahsantum.
Tambaya akan
ya gamsu da abin da ake faɗi ne.
Yawa, lalle ya gamsu da abin da ake faɗa, kuma dukkan da zai yi in an ba shi amsa zai zama hujja ne a kansa ko hujja a gare shi.
Na'am.
Saboda haka sauran masu saurare mu bar ku tare da shi, abin da ya tambaya a kai in ya dace a ba shi amsa sai a ba shi amsa, in ya amfani da ita hujja ne a kansa, in bai amfani da ita ba kuma zai zama hujja a gare shi. Da fatan za a tashi lafiya.
Ahsantum. Mun gode sosai.
Jayyid, muna godiya sosai. Lalle haka ne, wannan mulahaza ce mai kyau, muna godiya sosai Malam Ali Muhammad da wannan kira naka.
Ahsantum. Gode sosai.
To shi wannan malami, malam yake cewa yana son, to wani malami ya shigo sa yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ana magana da Aliyu Tanairu Ƙofar Sauri.
Kai Malam Aliyu, muna maka fatan alkhairi, da fatan kuna lafiya.
Wallahi wallahi, dama muna mika saƙon gaisuwa ne ga Malam Abdullahi da kuma Malam Muhammad Ali.
To muna godiya sosai da wannan kira naku, Allah ya biya.
To masha Allah, muna godiya sosai gafarta malam, mun gode, sannu da ƙoƙari.
Da fatan da kowa alhamdulillah, Allah ya ƙara musamman Malam Zakzaki hafizahullah.
Ilahi amin ya Allah.
Ilahi ajibi ya Allah.
Sai an jima.
To muna godiya sosai Ali, Malam Ali, da wannan kira naka.
Muna godiya sosai. Na'am.
Yawa shi malam kun ji yawa tambayar da yake yi yawa ƙarin bayani bayan magariba, yake cewa wato tsakanin magarib da isha'i ba wai haɗe su aka yi ba lokaci guda.
Tambayan nan ko sallar isha'i bayan minti 20.
Na gode. Ma'ana yana so a ƙara yin bayani, ana nihin cewa a haɗe su gabaki ɗaya ne ko ana nihin cewa bayan wannan sai a zo a yi wannan, kamar ya dai ƙara yin bayani da a taƙaice dai na fahimci.
Na'am. Eh, shine idan mutum ya sallaci maghrib misali, yanzu ya ƙare sallan shi ta magriba, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh misali, kaga ya fita daga sallah ai.
Na'am, ta magarib.
Ta magriba ko?
Na'am.
To yanzu yana da damar ya tashi ya kawo sallan isha'i.
To
Shine ake cewa haɗe sallolin.
To babu lahi malam, muna godiya.
Na'am.
Wani malami ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Muhammad Mambila ke muku fatan alheri.
Barkan mu dai, da fatan za mu yi sunan bakon namu.
To masha Allah muna
Muhammadu Goni, suna na Muhammadu Goni daga Mambila nake.
To Malam Muhammad, muna maka fatan alkhairi.
To Malam Malam Gwani, barka da zuwa, mun gode sosai, mun gode.
To, ina muku fatan alheri ne, ina so da Allah gaida min Sheikh Ali dan Allah, ina so dama mun gaishe shi kuma da yawa ina neman ku da dare na bana samun ku wallahi.
Gashi nan,
Allah sarki,
gashi nan yana samu, yana jin ku kuma yana karɓa.
Ka gaishe shi sosai da Allah, muna gamsuwa, muna karuwa. Muna karuwa sosai wallahi, muna karuwa sosai.
mun gode, mun gode sosai.
Batun wani yayi batun su Malam Ibrahim ɗin nan, gaskiya magana Malam Ibrahim akwai tambayoyin da suke ba na gamsuwa ba ne, ba neman a gamsu ba ne kawai. Ka san akwai wata halitta da Allah ya yi ta. Ita duk yanda kai ba zai gane ba.
Na'am.
Mai neman sani ba zai zo ka zo ka fada mutu in har neman sanin kake, ba wai za ka zo kana cewa kai ba kai da kaza ba, kai ba kai da kaza ba. Saurara za ka yi.
Na'am.
Sai ka ce kai ga abin da ka sani, malam ya ƙara maka bayani kaza da ya faɗa ina yake yawwa, ko kuma abin da malam ya faɗa in baka gamsu da shi ba sai ka je ka tambayi malamin ka, tunda littafi ne Sheikh Ali ya kawo, littafi ne ya buɗe ya kawo ma ga littafin wane ne, ga shekarunsa, ga komai.
Na'am. Ahsantum.
To muna godiya sosai Malam Muhammad da Gwani da wannan kira naka.
Ahsantum. Muna godiya Malam Gwani, mun gode. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
To muna fatan dai yan uwa insha Allah sai ya zama cewa kamar wajen bayyana ra'ayoyi dai ya zama cewa dai kamar dai marhaloli ne, kowa ta akwai yadda zai iya fahimta insha Allah.
Na'am. Sosai.
Muna fatan Malam Ibrahim shi ma wata rana insha Allah zai zama cewa yadda wannan malami ya ishara cewa kamar ya faɗi cewa ga littafi ko ga shafi ko kuma ga ƙarin bayani ke so akan kaza, kenan ba da unwanin challenging ba ko kuma abin da kamar wadda wasu ke gani insha Allah.
Insha Allah.
To wani malami yana saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamun alaikum wa rahmatullah. To wannan wayar ta yanki.
Na'am, saboda kenan kafin a karanta wannan shi mai tambayan nan, muna cikin bayani akan cewa in ya ƙare sallar shi ta magariba yana da yanci da damar ya tashi ya kawo sallar isha'i ba tare da wani ma sai wai minti 20 ba a tsakani akai.
Yau. Yauwa eh. Na'am. To minti 20, minti 10 duk ba.
Matukan dai matukan dai shi lokacin magariba din ya shigo ya yi.
Na'am. Na'am.
To in ya sallaci sallar shi ta magariba ya yi ta'aƙibin san me ya ga dama ya, to yanzu yana da yanci kuma ya tashi ya kawo sallar shi ta isha'i.
To
Shi muke nufi da haɗa salloli dan akai.
To babu lahi malam, muna fatan sunan shi Malam Abubakar Garba Wais Zaria.
Na'am. To muna godiya sosai da tambaya.
Muna fatan ya ji wannan amsa da kuka bashi.
Insha Allah.
To wani malami yanzu haka ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Abdullahi, na wuni, na gajiya.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Barka kai, ina gaida kan kallahu Malam Ali.
To gafarta malam, muna godiya sosai.
Yana jin ku, yana karɓa.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Ubangiji Allah ya kara ɗimbin ilimi.
Ilahi ajib ya Allah.
To ilahi amin. Da fatan za mu yi sunan malamin.
Mun gode sosai.
Gaskiya wannan Murtala ne daga
Alo?
Ubangiji Allah ya ce Murtala ne daga nan Yawo.
Ya Malam Murtala daga Yawuri.
Malam Murtala, muna godiya sosai Malam Murtala, mun gode sosai.
To muna maka maraba da shigowa.
Mun gode da sada zumunci.
Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen na Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi malam.
Ilahi mun gode.
Ilahi amin, muna godiya sosai Malam Murtala.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Fatan Malam Ali, abin da muke son mu fahimta ga shi wannan karatun da muke, mu mun tabbatar da wannan karatun da kuke yi.
Mhm.
Samun irin wannan gidan talabishin da ake irin wannan karatun a wannan duniya da duniya ga baki ɗaya, shi da wuya a samu irin wannan gidan talabijin wanda ake karatu a baka littafi ko kai da shi ko kai da musulman nan su zo
Na'am.
Na'am.
su karanta maka abin da gidanka ne aka shiga aka ɗauko na littafi aka zo ana karanta maka.
Na'am.
Na'am.
Wannan yake wani Allah kila sai ka karance shi an baka bai abin da ake nufi ba.
To.
To amma sai ya kasance ai maka bayani akan wannan littafin, kuma sai ka zo ka ce abin da aka gaya maka ba haka yake ba. A to ba haka ba haka yake ba.
Na'am.
Ka ɗauko littafin kuma ka aje gaba gari ka tunda mu ba za mu gani ka ba mu. Amma sai ka gaya ma al'umma cewa abin nan da aka faɗa ba haka
To babu
Na'am.
bai, ga yadda ga littafin ɗan da yake. Sai ka mutane bayani kuma yadda kuke bayani mu muna fahimta akan bayan da kuke.
Na'am.
Shi ma mara Ibrahim da yake bayani yake ce abin da ake faɗa ba haka ba ne, ana musu wani dodori ne. To sai shi zo shi ma shi buɗe littafi shi ga ma al'umma ga yadda
Mhm.
Na'am.
abin da yake. Mu abin da muka fahimta ga Malam Ibrahim, shi wannan wanda ke wannan bani kuce ya bayani.
Mhm.
Su ke su zo su bayani abin da muke so da su, in shi Malam Ibrahim bai iya ba, shi su fito su zo su yi mutane bayani mu fahimce su mu san inda suka fuskanta.
Na'am.
Amma bai kamata a ce an yi bayani an ce ga inda aka tsaya kan karatu, amma ka ɗauko mana wani tambaya can baya ka ci shi zaga tambaya akan ba inda ake ba kan karatun da ake ba. A wannan ba shi ne tambaya ba.
Ahsantum, ahsantum malam.
Ah, to ba laifi
Saboda shi yana magana akan Malam Butar Zaria ko kuma Malam Kabiru ana haka suna hana su a yi tambaya, ba haka ba ne abin.
To muna godiya sosai
Muna godiya sosai.
Shi yana son shi bayani Malam Ali.
Malam Murtala.
To shi bayani akan inda ake karatu, ba wai akan inda aka an wuce ba
Mun gode sosai.
Kenan a bar sauka saman maudu'i akan abin da aka yi magana a tsaya kan shi.
kuma ba sai da ce zai tambaya akan wurin nan. Ko gaskiya mun gode, Allah saka ne.
Mun gode sosai, mun gode.
To babu laihi, muna godiya sosai.
Eh, yayi.
Yawwa, muna godiya, Allah biya.
Mun gode sosai, mun gode, mun gode sosai Malam Murtala.
Malam Murtala daga Yawur kenan. Yawwa, to wani malami yanzu haka ya shigo.
Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullah. To muna godiya wannan malamin da alama waya ta yanke.
Na'am. Muna ga da yake suna ta magana kan shi Malam Ibrahim ne a cikin wato yake magana.
Yawwa, eh, Malam Murtala, Malam Ibrahim Bauchi. To muna fatan dai zai ƙara haƙuri kuma ya ji, kuma muna fatan dai masu kallo mutum in ya kira ɗin ba sai ya abin nan ɗin wani ba.
Eh,
Kawai dai shi da ya ba da shawara ya ce to muna fatan za a kiyaye kaza da kaza insha Allah.
na'am. Sannan yanzu maudu'in mu da muke magana in zai iya shi ya kamata ya zamanto in akwai masu tambaya sai su yi tambaya insha Allah, saboda shi wancan maudu'u wala Allah ya kira ne, eh, amma kira ne ya kira ne a cikin wani maudu'u ba wannan ba insha Allah.
Yawwa, insha Allah. Ahsant. To babu laihi, eh. Kaga kamar ana ta mai hujumi. Yawwa. To babu laihi, ba laihi, ahsantu malam, muna godiya sosai. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan lokaci.
Barka da ya hidindimu a al'amura.
Ya
Alhamdulillah, da fatan za mu yi sunan bakon namu.
Suna na Hassan Abdullahi daga nan garin Katsina, Sabuwar Unguwa.
Malam Hassan Abdullahi, muna maka fatan alkhairi da maraba da shigowa cikin wannan fili.
To Malam Hassan Abdullahi, barka da zuwa.
Bismillah ku.
To abin da nake so ni in ba da abin nan shine cewa
Shawara. Eh ha?
Da zai yi kan maudu'u, kan maudu'un da
yawa shawara.
Allah sa ya dace da
muke,
Yawa.
abin da muke magana.
kan maudu'u da muke bayani akai.
Ya dace da insha Allah ta'ala ya dace da abin da kuke magana.
Ahsant. To babu laihi.
Na'am.
Idan mutum yana ganin cewa abin da ake yi ba gaskiya ba ne ba.
Mhm.
Na'am.
Hello? Hello?
Na'am, bismillah, bismillah.
Na'am, muna jin ka, bismillah.
Sai ya je ya tambayi malaman shi, in suka gaya mashi Allah bashi ko da hili ne yake buƙata in za a bashi sai a bashi, shi ma ya zo ya magana ya karyata abubuwan da ake hidi a ce cewa abin da aka yi wane ya hidi lokaci kaza da kaza ba gaskiya ba ne, amma bai yiwuwa a kama hujja da
Na'am. Na'am.
Eh.
Na'am.
abin da ka yarda da shi ka aminta da shi kuma a kawa ma hujja kuma ka zo ka ce ai wannan abin kai lalle ba daidai ba ne da kai gaskiyar magana saboda wai ai wannan dan shi'a ne kaza kaza.
Mm.
Mutane kawai son zuciya ne cikin zukatansu, ba suna buƙatar su samu gaskiya ba ne ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ahsant.
Insha Allah masu rabo za su fahimta insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Waɗanda suke da rabon za su fahimci hasken
Yawwa ba.
Insha Allah.
gidan Ahlul Bait insha Allah za su fahimta.
Ahsant.
Na'am.
To muna godiya Malam Hassan Abdullahi da wannan shawara.
Mun gode sosai da duk 'yan uwa da suke ta kira.
To akwai wani malami sama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To yana na shi. To Malam Hassan Abdullahi, to muna godiya sosai.
To Malam Hassan mun gode sosai. A yi ta haƙuri insha Allah za a fahimta insha Allah.
Yauwa, to malam sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah da yake lamba din ba suna da farko amma ta kare 0208.
Na'am.
Yake ja salam, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya, daga Muhammadi, daga Mahadi Kabir yar addu'a.
Muna godiya, muna godiya sosai.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Mm.
Sai wannan malamin mai kira saman WhatsApp, muna ba shi haƙuri cewa a daina kira ta ɓangaren WhatsApp, akwai lamba tana can wadda an ware ta domin kira. To akwai wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, muna maka fatan alkhairi.
To ma muna muku fata alheri.
Da fatan za mu ji sunan malamin.
Sunana Abdulrashad, kira daga Ghana.
Abdulrashad daga Ghana. To muna maka maraba da shigowa.
To masha Allah, barka da zuwa, gafarta malam.
Bismillah.
Tambaya dai nake da shi ga malam.
To bismillah, Allah sa ta dace da abin da ake magana.
Kamar yadda malam ya yi bayani ta sallah, haɗa sallah.
Na'am.
To ina hukunci kamar lokacin sallan, kamar azahar haka zuwa ƙarshen azafar, zuwa ƙarshen shiga magribi haka, kamar ƙarfe 5 ko ƙarfe 4 dai da rabi zuwa 5 haka.
Na'am. Zuwa Na'am.
Sai ka samu dama ka gama sallan azahar da la'asar, wannan kuma wannan lokaci ya yake, ya hukunci shi yake?
Na'am.
To.
Sallan shi ta yi idan ya haɗa sallan azhar da la'asar a ƙarfe 5 misali, ana yin sallan magariba misali ƙarfe 5:30. Sallan shi ta yi, illa iyaka za a ce ya yi ta akhirin sallah ne, wato ya jinkirta ita sallah ɗin ne, amma sallan shi ta yi. Shine hukunci a kai.
Ahsant.
Eh.
To babu lahi, muna fatan Malam Abdulrashid ya ji wannan amsa kenan.
Na'am.
To mallam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah da yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, muna godiya sosai. Sako daga Lawal Jaji Kedi, Nigeria. To muna godiya sosai da wannan sako naka.
Masha Allah, muna godiya sosai, Malam.
Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, shi ma duk da yake da farko ba suna. To wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna tare da Malam Abba Potiskum.
To Malam Abba Potiskum, ka shigo, barka da shigowa cikin wannan fili.
Malam Abba, barka da zuwa.
A lafiya.
Lafiya lau, Barka mu da wannan lokaci.
Ya juyayin mu. To Allah ya taimaka, Allah ya kwato mana jagoran mu.
Ilahi amin, muna godiya sosai.
Ajibi Allah. Mun gode sosai.
Allah ya kwato mana yawa. Yawa.
Yawwa.
Ya harkoki? Yau,
Alhamdulillah, al'amara.
A lafiya ƙalau wallahi. Ya juyayi.
Alhamdulillah, sannan mu baki ɗaya.
To. An wuni lafiya.
Bismillah.
Alhamdulillah, sai godiya, sannan ku dai. To Malam Abba Potiskum, muna godiya sosai da wannan kira naka.
Mun gode sosai Malam Abba, mun gode da kira da sada zumunci.
To sai wannan mai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi, daga baban gida dan wa Mandawari.
To masha Allah, muna godiya.
To sai sake wata sallama da yake cewa salam daga Sidi Muhammad Attijani Gwale Kano, muna jinjina ga Shek Muhammad Ali da wannan bayanai da aka gabatar, Allah saka muku da alkhairi.
To ilahi ajibi Allah, mun gode sosai.
To muna godiya sosai da waɗannan saƙuna na masu kallo kuma gashi jikin lokaci ya kawo jiki.
Ya sai mun gode sosai. Lokaci ya yi ko. To masha Allah, ya kyau sosai.
To malam, ina ganin zan za mai ban kwana kenan ko?
To muna gaishe da dukkan waɗanda suka yi mudakhala a kai, mun gode sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na'am.
Waɗanda suka yi ƙoƙarin kuma kiran musu same ba same ba, to Allah ta'ala su ma ya saka musu da alkhairi insha Allah, sai a yi haƙuri.
To.
Yanayin na abin da ya shafi network da sauransu insha Allah.
Na'am, to babu lahi, muna godiya sosai malam, Allah saka da alkhairi.
Ilahi.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Ilahi ajibi Allah.
To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci ya yi halinsa, anan za mu dasa aya. A madadin ni na gabatar Abdul Yusuf da kuma shi babban bakon namu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.